Jama'a, assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV. Gwamnatin jihar Kaduna ta nesanta kanta daga zargin kafa kwamitin sulhu tsakaninta da 'yan bindiga. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta kashe mayaƙan ƙungiyar Boko Haram 11 a jihar Borno. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta kama wani matashi ɗauke da bindiga ƙirar AK-47 guda biyu. Aƙalla sama da mutane 2,000 'yan ƙungiyar IPOB suka kuɓutar a gidan yari a sanadin wani hari da suka kai. Ƙasar Saudiya na duba yiwuwar ƙara adadin mutanen da za su yi umara a watan azumin bana. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Litinin 22 ga watan Sha'ban shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan Afrilun shekara ta 2021 miladiya. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya ce gwamnatin jihar za ta hukunta duk wanda ta samu yana tattaunawa da 'yan bindiga a jihar. Haka kuma za ta hukunta duk wanda ya bayar da kuɗin fansa ga 'yan bindiga ko masu garkuwa da mutane a madadinta. A cikin wata sanarwa da kwamishinan tsaro a jihar ya fitar, ya musanta zargin da ake na cewar gwamnatin na wato ta kafa wani kwamiti da zai tattauna da 'yan bindigan. Sanarwar ta ce babu wani kwamiti da aka kafa, sannan babu tsarin kafa kwamiti domin tattaunawa da 'yan bindiga. Gwamnatin ta sake jaddada cewar ba za ta tattauna da 'yan bindiga ba, kuma sannan ba za ta yi sulhu da su a bisa har-haren da suke kaiwa a jihar ba. Sannan sun buƙaci a kai rahoton duk wani da aka samu yana tattaunawa ko biyan kuɗin fansa a madadin gwamnatin. Tun a baya ma dai gwamnan jihar ya bayyana cewar ba zai yi sulhu da 'yan bindiga ba, a sakamakon haka ma yasa suke tattaunawa da gwamnan jihar Neja domin shawo kan matsalar tsaro a tsakanin jihohin biyu. Rundunar sojin sama a Najeriya ta ce za ta sanar da cikakken bayani a bisa tarwatsewar jirginta wanda ya faru a makon jiya. Babban hafsin sojin sama a Najeriya, Air Marshal Oladayo Amao, ne bayyana sanarwar, wanda ya ce a sakamakon wani faifan bidiyo da ke yawo a kafafen sadarwar zamani wanda mayaƙan ƙungiyar Boko Haram suka ɗauki alhakin kai harin. Mayakan Boko Haram ne suka ɗauki alhakin baro jirgin a cikin wani faifan bidiyo wanda suka nuna sashe daban-daban a cikinsa. A cikin wata sanarwa da kakakin hukumar sojin sama Edward Gabkwet ya ce za su ci gaba da aiki da sauran jami'an tsaro wajen tabbatar da tsare rayuka da lafiyar al'umma. A ranar Larabar makon jiya ne jirgin sama wato jirgin sojin ya bata ɗauke da mutane biyu yayin da yake aikin murƙushe mayaƙan ƙungiyar Boko Haram a jihar Borno. Rundunar sojin ƙasa a Najeriya ta ce ta kashe mayaƙan ƙungiyar Boko Haram su 11 a yayin wata arangama tsakanin su. Al'amarin ya faru ne a yayin da mayaƙan Boko Haram suka yi yunkurin kai hari akan sojojin Bataliya ta 192 a ƙaramar hukumar Gwoza ta jihar. Jaridar Fiyar Najeriya ta rawaito cewar sojojin sun daƙile harin tare da kashe mayaƙan ƙungiyar Boko Haram 11. Majiyar ta ce jami'an sojin sun ƙwace bindiga ƙirar AK-47 da motoci da sauran muggan makamai. An yi musayar wutar ne a daren Lahadi kamar yadda majiyar ta rawaito. Jihar Borno na fuskantar matsalar Boko Haram sama da shekaru 10. Aƙalla mutane sama da 2,000 'yan bindiga suka kuɓutar a yayin wani hari da suka kai gidan gyaran hali a jihar Imo. Tun a daren jiya wayewar yau Litinin, 'yan bindigan suka kai harin tare da ɓalle gidan har ma suka kuɓutar da wasu daga ciki. 'Yan bindigar sun yi amfani da nakiya da wasu bindigogi masu sarrafa kansu a yayin da suka kai harin. A yayin harin sai da suka ƙona motoci da farfasa wurare a gidan gyaran halin.
Gidan yarin dai ana tsare da mutane sama da 2,000 ne a cikinsa. Baya ga harin da suka kai gidan gyaran halin, 'yan bindigan sun kai hari tare da ƙone helikwatar 'yan sanda a ranar Litinin. A makon da ya gabata ma sai da aka kashe wasu manyan 'yan kasuwar Arewa su 13 a jihar Imo. Ana zargin ƙungiyar IPOB ne suka kai harin, ƙungiyar da ke fafutukar ɓallewa daga cikin Najeriya. Masu kallon mu, kada ku manta labaran Matashiya TV kuke kallo. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko aiko da saƙo a bisa labaran da suke faruwa a yankunan ku ta hanyar kiran mu ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter ta Yan Matashiya, ko ku karanta labaranmu a matashiya.com. Bari mu karɓi wannan sako. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin zamantakewar ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'yar cikin gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai, wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @yanmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.
To, barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wani Abubakar Musa Burumburum wanda aka fi sani da Likita ɗauke da bindigu ƙirar AK-47 guda biyu. 'Yan sandan kankace kwabo ne suka kama matashin wanda ya ƙware wajen aikata garkuwa da mutane da kuma satar shanu. Matashin na yin garkuwa da satar shanu a jihohin Kano, Kaduna da wasu jihohin Arewa. Matashin mai shekaru 27 a duniya, mazaunin garin Tudun Wada a Kano, ya ce ya ƙware wajen satar shanu, sannan yana yin garkuwa da mutane tsawon shekaru 2.
Domin na je na karɓo su akan ina yin rigima, an wani malam ya karɓe min mata da ƴata, kuma ina zargin cewa shi ɗan Boko Haram ne ya kwashe min mata da yarana. Shine yasa nake buƙata zan je in karɓo su, har muna faɗa ma da shi akan haka ne na karɓo su. Allah ya taimake ka ranka da ina neman alfarma da afuwa.
Tsaya tukunna, tsaya. A ina ka samo bindigogin?
A can a Zamfara.
Yanzu a gurin wa aka same su?
Yanzu an same su a guri na ne.
A gurin wa ka karɓo su?
A gurin ɗan Muhammadu Baka Noma ne. Kuma Allah ya mashi Muhammadu Baka Noma ya rasu, ƴaƴan shi ne suka taimaka min, suka ce sun bani in je in karɓo wannan yarinya ta wanda malam ya aure min mata. Akan haka muke rigima har in je in karɓi matan nawa. Kuma Allah ya sa 'yan sanda sun kama ni, na ɗauko makamai na ba su, kuma ina neman shugaban 'yan sanda ya taimaka ma rayuwana, ya taimaka min. Dai shawaran da zan ba matasa, su dawo mu bi gwamnati mu zauna lafiya. Kuma ina shirye da in ba kwamishina goyon baya da 'yan sandan shi mu zauna lafiya, a taimaka ma rayuwarmu. Mu Fulani mun shiga tsakanin hamu hamu laɗi saboda ba mu da wasu 'yan uwan masu ilimi yanzu, ko ba haka ba? Duk bahillashin da ya riga ya shiga hannu shikenan, ba a labarin shi.
Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce za su ci gaba da gudanar da bincike a kan shi Kuma da zarar sun kammala za su sanar da matakin da za su ɗauka a kansa kamar yadda doka ta yi tanadi. Sufetan 'yan sandan Najeriya Muhammad Adamu Abubakar ya umarci kwamishinan 'yan sandan jihar Imo da ya gaggauta kamo 'yan ƙungiyar IPOB da ake zargi da balle gidan gyaran hali tare da kai hari helikwatar 'yan sandan jihar. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sanda na ƙasa Frank Mba ya fitar a yau Litinin, ya ce an bayar da umarnin gudanar da bincike mai zurfi akan hare-haren domin gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu. Sannan ya bayar da umarnin zuba jami'an tsaro masu yawa a jihar biyo bayan tagwayen hare-haren biyu da aka kai a tsakanin daren jiya da kuma wayewar yau Litinin. Muhammad Adamu Abubakar ya yi tir da harin da aka kai a jihar wanda ake zargin 'yan ƙungiyar IPOB masu fafutukar ɓallewa daga Najeriya ne suka kai. A yayin harin dai sun kuɓutar da mutane sama da 2,000 da ake ajiye da su a gidan gyaran hali na jihar, sannan suka ƙone helikwatar 'yan sanda a jihar. Ƙasar Saudiya na duba yiwuwar ƙara adadin mutanen da za su yi umara a azumin bana. Mataimakin ministan kula da aikin hajji a ƙasar Abdul Fattah Mashad ne ya bayyana hakan a yayin zantawarsa da gidan talabijin na Al'arabiya na ƙasar. Ya ce za a yi wa dukkanin masu kula da masallacin Ka'aba rigakafin cutar corona. Gudanar da rigakafin zai bayar da dama ga musulmi masu yawa domin ganin sun gabatar da umara a watan azumin bana. Sannan za a tabbatar kwamitocin da aka kafa don kula da matakan kariya akan cutar za su tabbatar dukkaninsu sun yi aikinsu yadda ya kamata, musamman a masallacin Makka da Madina. Tun da farko an rage yawan masu zuwa umara a ƙasashen duniya sakamakon ɓullar cutar corona. Sai dai daga baya an samar da rigakafin cutar wanda ake sa ran musulmi da yawa za su samu damar gudanar da umara da aikin hajji a bana. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki Ahmad Murtala Ibrahim, Yahaya Bala Fage Masu da Abdullahi Khadija Ahmad. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.